Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel namu mai suna Mu Gyara Mata. To da idan Allah dai muna buƙata duk wanda ya shigo wannan YouTube channel namu, kafin ya fara kalle-kallen abubuwan mu, ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To insha Allah yau za mu yi magana ne akan maganin sanyi na mara na mata kashi na farko. Amma insha Allah wannan haɗin da za mu faɗa haɗi ne wanda ake amfani da shi domin magance irin ko matsalan ƙaiƙayin gaba haka, ko matsalan rashin ni'ima a gaban mace haka. Amma wannan ba zai yi zama ya yi maganin farin ruwa da mace take fama da shi ba. A hankali za mu na kawo magungunan, kuma za mu na faɗan wanda in an yi amfani da shi ga abin da zai faɗa, ga abin da zai bada. Wannan dai kamar yadda muka faɗa zai yi aiki ne akan matsalan ƙaiƙayin gaba haka ko rashin ni'ima. Akan shi wannan magani kaɗai zai aiki. Yanda kwa zaki wannan magani, abubuwan da zaki ke buƙata ki nema su ne: akwai bagaruwa, shine hotonta na farko, sai hulba, sai man habbati sauda. Abubuwa uku ne ake buƙata domin magance wannan matsala ɗin. Yadda zaki ko idan kika samu bagaruwanki, ko garinta ne ko kuma 'ya'yanta ne, muna magana akan bagaruwan Hausa da habbati saudan da hulbanki, ko 'ya'yan hulba ko a garinta. Gashi nan mun ɗora hoton bagaruwa an rubuta a jiki, mun ɗora hoton hulba ita ma ga ta nan da haskenta, sai kuma man habbati sauda gashi nan shine baki, ga man nan. So yanda zaki yi shine ki samu ruwa wanda zai ishe ki kamar zama, sai ki samu a tukunya ki tafasa bagaruwa da wannan abin da hulba. Idan kika tafasa suka tafasa sosai, sai ki juye a baho. Idan ya ɗan huce ya yi zama daidai yanda za ki iya zama, sai ki zauna a ciki. At least za ki minti kamar 15 a ciki. Idan kika yi minti 15, idan kika fita, sai ki fita a ciki. Idan kika fita a ciki, ya zama na kin bar irin duk wannan laimar da take gaban ki ta ɗan tsame sosai, sai ki shafa man wannan habbati sauda ɗin. Idan kika shafa man habbati sauda, to shikenan kin gama wannan. Wanda kuma in dai kika yi wannan haɗi kamar na kwana 3 ko zuwa sati, da kanki za ki ga canji. Dama abin da yake sa ake samun ƙarancin ni'ima ko rashin ni'ima, ɗaya daga cikin abin da yake kawowa akwai infection ɗin da ake fama da shi. To in Allah da idan an yi wannan haɗin, to zai magance wannan matsalan ƙaiƙayin gaba ko rashin ni'ima da ake fama da shi. Insha Allahu a gaba za mu kawo muku wasu bidiyoyin wanda kuma zai muku wasu magungunan na sanyi a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Muna dai fata duk wanda ya shigo wannan YouTube channel namu ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kallon mu daga tashar Mu Gyara Mata TV. Sai an jima.